Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren ne wa Alhamis 27 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Yau Alhamis 27 ga watan Afrilu, da fatar mun wuni lafiya. Kafin ku je abin da muke tafa da shi, ga Maryam da kanun labarai.
Amurka da ƙasashen Afirka na ƙoƙarin tabbatar da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan a yau Alhamis, yayin da sojojin Sudan suka nuna alamun yin na'am da ƙudurin ƙasashen Afirka na nema a tattauna, duk da cewa ana ci gaba da gwabza faɗa a ƙasar. Ƙasar Indiya ta kwashe 'yan ƙasar ta kusan 1,100 daga Sudan, tun bayan da ta ƙaddamar da shirin kwaso 'yan ƙasar da faɗa tsakanin sojojin Sudan ya ritsa da su. Wani makami mai linzami da Rasha ta harba a garin Mykolaiv da ke kudancin Ukraine da safiyar yau Alhamis ya kashe mutum ɗaya tare da jakata wasu su 23.
Kanun labaran kenan. Masu bin diddigin al'amuran yau da kullum sun fara mai da martani kan sanarwoyi masu cin karo da juna da Afirka ta Kudu ta bayar dangane da alakarta da kotun ƙasa da ƙasa ta ICC.
Hulɗa ƙasa da ƙasa koko ƙasa da ƙasashen duniya, yawancin lokaci kana gani ƙasa tana da siyasa ta bayyane kuma tana da ta ɓoye.
Muna da ƙarin bayani bayan labarai. A Ghana kuma, shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo ya bayyana cewa gwamnati ba za ta canza matsayinta ba kan mamayar da Rasha ta yi a Ukraine, sai kuma bayanin ƙwararru kan rikicin ƙasar Sudan.
Ita kanta Najeriya, ko ba ƙasar gamayyar ƙasashen ta ma aika da saƙo, ta ɗauki wasu minista ya je, zai iya zama da ɓangaren guda biyu kuma ya sasanta, kuma ya ce kada a yi. Rauni ne dama, kuma raunin nan ƙaruwa yake.
Kamar kowace ranar Alhamis, Hauwa Umar za ta shigo da shirin Lafiya Uwar Jiki. Kafin nan, ga Maryam Dauda da kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Amurka da ƙasashen Afirka na ƙoƙarin tabbatar da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan a yau Alhamis, yayin da sojojin Sudan suka nuna alamun yin na'am da ƙudurin ƙasashen Afirka na neman a tattauna, duk da cewa ana ci gaba da gwabza faɗa a ƙasar. An kashe ɗaruruwan mutane a kusan makonni 2 da aka kwashe ana gwabza faɗan tsakanin sojojin ƙasar da dakaran RSF waɗanda ke ƙoƙarin kama madafun iko, lamarin da ke barazana ga zaman lafiyar yankin baki ɗaya. Wata sanarwa da rundunar RSF ta fitar ta zargi sojojin ƙasar da kai wa dakaranta hari a yau Alhamis da kuma yaɗa jita-jita, ba tare da ambatar ƙudurin da rundunar ta ce ya fito daga ƙungiyar raya ƙasashe ta IGAD ba, wato ƙungiyar ƙasashen Afirka. An dai ji ƙara harbe-harbe a yau Alhamis a yankin Khartoum, abin da wani mazaunin birnin ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters kenan. Ƙasar India ta kwashe 'yan ƙasar ta kusan 1,100 daga Sudan, tun bayan da ta ƙaddamar da shirin kwaso 'yan ƙasar da faɗa tsakanin sojojin Sudan ɗin ya ritsa da su. Wasu ɗaruruwan 'yan Indiya sun isa birnin Port Sudan kuma za a maida su gida. Abinda sakataren harkokin wajen Indiya Vinay Kwatra ya faɗawa manema labarai a wani taro kenan a birnin New Delhi a yau Alhamis. Ana kwashe 'yan Indiya cikin jiragen ruwan soja da ke Port Sudan zuwa birnin Jidda na ƙasar Saudiya. Daga nan kuma za a mayar da su Indiya, a cewar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar. Kwatra ya bayyana halin da ake ciki a ƙasar ta Afirka da ke fama da tashin hankali a matsayin mai muni. Wani makami mai linzami da Rasha ta harba a garin Mykolaiv da ke kudancin Ukraine da safiyar yau Alhamis ya kashe mutum ɗaya tare da jakata wasu su 23. Ta shafin Telegram, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗi cewa a cikin dare Rasha ta harba makamai masu linzami guda huɗu a kan Mykolaiv daga tekun Bahar Maliya. Harin dai ya lalata gidaje da dama. Rasha na musanta kai hari a kan farar hula, tana mai cewa tana auna wuraren soja ne kaɗai. Shugaban ƙungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg ya ce Ukraine ta samu fiye da kashi 98 cikin 100 na motocin yaƙi da ƙasashe abokan ƙawancen NATO suka yi alkawari. Motocin sun hada da masu silke guda 1,550 da kuma tankokin yaƙi guda 230. Da yake magana a yau Alhamis a wani taron manema labarai a birnin Brussels, Stoltenberg ya ce ƙungiyar NATO ta horar tare da samar da kayan aiki ga sabbin rundunonin Ukraine fiye da tara, Abin da ya sa Ukraine yanzu ta kai wani mataki mai ƙarfi na ci gaba da ƙwato yankunan da Rasha ta mamaye. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu shiga fagen rahotanninmu. Za mu buɗe taskar rahotannin namu da batun tashin hankalin ƙasar Sudan da ya jefa al'ummar ƙasashen duniya da dama cikin halin tsaka mai wuya. A hirar shi da sashen Hausa, ƙwararre a fannin siyasar ƙasar Sudan, Dr. Usman Bugaje ya bayyana matakin shayo kan wannan matsalar.
To a yanzu dai dama ita wannan gamayyar ƙasashen Afirka, wato ƙungiyar haɗin kan Afirka AU, dama dai ba ta da ƙarfi na soja wanda in ta yi magana za ta iya aikawa da sojoji lokaci ɗaya a yi wani abu. Ba ta da wannan. Dama tana da wannan raunin. Kuma 'yan shekarun bayan, saboda yadda manyan ƙasashen Afirka ɗin irin kamar su Najeriya, kamar su Masar, kamar su Ethiopia, wato Habasha, duk waɗannan suke da kamar ƙarfin soja, to kowane kuma nashi rikicin ya addabe su. Saboda haka sai ga ƙasashe manya wanda in an tashi wani abu su ya kamata su faɗa a ji, amma su ma rikicinsu na cikin gida ya ishe su. In na ƙasa Habasha tana fama da Eritrea, har an yi faɗa na cikin gida, har yanzu ana cikin wannan. Ita kanta Masar, daga lokacin da aka yi demokaradiyyar nan, Sisi ya zo ya karɓe mulki, shi ma ba zaune yake ba haka dindindin da ƙarfinsa, ƙasa ba zai haka. Kuma kin fi ni sanin halin da muke ciki a Najeriya, mu ma muna nan muna namu tangal-tangal ɗin, ba mu iya ba da gudunmuwar da ya kamata ba. Domin a da, a yadda muka san Najeriya, wannan abun ma da ya fara ruruwa, ita kanta Najeriya ko ba ƙasar gamayyar ƙasashen ta ma aika da saƙo, ta ɗauki wani minista ya je, zai iya zama da ɓangaren guda biyu kuma ya sasanta kuma ya ce kada a yi wannan.
Eh, a da kenan.
Saboda haka rauni ne dama, kuma raunin nan ƙaruwa yake yi.
Dr. Usman Bugaje a hirar shi da Alheri Grace Abdu kenan. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar gizo da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Maryam Dauda da ci gaban labaran duniya.
Shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol zai yi jawabi a gaban Majalisar Dokokin Amurka a yau Alhamis yayin da yake kammala ziyarar aiki a ƙasar. Ziyarar dai na zuwa ne bayan da dangantaka tsakanin Koriya ta Kudu da Amurka ta cika shekaru 70. Shugabannin Koriya ta Kudu guda shida su ma sun taɓa gabatar da jawabi a gaban Majalisar Dokokin ta Amurka. A jiya Laraba, Yoon ya gana da shugaba Joe Biden don tattaunawa akan barazanar da Koriya ta Arewa ke ci gaba da yi da yadda ƙasashen biyu za su haɗa kai ta fannin tattalin arziki da hanyoyin daƙile ƙarfin da China ke ƙara samu da dai sauransu. Gabanin tattaunawar, ɓangarorin biyu sun fitar da sanarwa daga Washington, wacce ta ce Koriya ta Kudu ta amince ba za ta ci gaba da shirinta na ƙera makaman nukiliya ba, inda kuma za a ba ta damar taka muhimmiyar rawa a shirin ko ta kwana na Amurka ko da Koriya ta Arewa ta kai harin makaman nukiliya. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin kaɗa kuri'a a yau Alhamis don neman shugabannin gwamnatin Taliban a Afghanistan su gaggauta sauya matakan da suka ɗauka na hana mata damar samun ilimi da aiki, tare da yin Allah wadai da matakin hana wata ma'aikaciyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan yin aiki a kwanan nan.
A gaida Maryam da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Masu bin diddigin al'amuran yau da kullum sun fara mai da martani kan sanarwoyi masu karo da juna da Afirka ta Kudu ta bayar dangane da alakarta da kotun ƙasa da ƙasa ta ICC. A yayin da jam'iyyar ANC mai mulki ta bayyana buƙatar ficewar Afirka ta Kudun daga jerin ƙasashe mambobin kotun mai hukunta manyan laifuka.
Shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa na fasara abin a matsayin kuskuren sha'anin sadarwa. A hirar shi da Muryar Amurka, masanin doka kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin fafutuka na Réseau Espérance da ke Jamhuriyar Nijar, Bashar Muhammad, ya bayyana cewa wannan wata alama ce da ke nunin cewa hankalin Afirka ta Kudu ya rabu tsakanin ƙawayenta na yammaci da na gabashin duniya.
Hulɗa ƙasa da ƙasa koko ƙasa da ƙasashen duniya, yawancin lokaci kana gani ƙasa tana da siyasa ta bayyane kuma tana da ta ɓoye. To ina jin in an diba kamar cikin wannan al'amarin ga Afirka ta Kudu, kamar wannan tahiyar ce. Na farko tana can ta kare da ƙasashen BRICS, kuma BRICS ai kowa ya sani kamar wanda suke hamayya ne da wa'ancan ƙasashen yammacin Turai. Kuma suna son su nuna suna tare da kuma su ƙasashen yammacin Turan ta hanyar wanga Statut de Rome ɗin kamar kenan na babban koti ta duniya. Ko da yake kamar yadda na bayyana maka can da farin, wannan Statut de Rome ɗin ƙasashen biyu wanda ake ganin su ne shika-shikan kamar da Rasha da Amurka ba su rattaba hannu ba bisa kan shi, kuma ba su yarda ba a gurfanar da 'yan ƙasarsu gaban wannan kotun.
To amma wasu na alakanta wannan sanarwoyi biyu da ke karo da juna da sammacin da kotun ICC ta bayar kan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin.
To kasan kamar cikin wannan tsarin wato diplomasiya ta duniya akwai abubuwa wanda suke ɗan mai kai da yawa. Akwai abubuwan da ake gayi kuma akwai wanda ba a gayi. Kaga kamar lokacin da aka zartar da wannan irin wanga hukuncin bisa kan General Albashir na Sudan. Ai kaga ya yi ziyarci Afirka ta Kudu a wannan lokacin kuma ba su kama shi ba. To haka ma kamar yanzu shugaba kamar Putin, ai ka san dai da wuya a ce cikin nan ƙasashen Afirka akwai wanda zai iya tura ke shi gaban wannan babban kotun ta CPI. Kamar harka ce ta siyasa da propaganda, wanda yanzu kamar yanzu aka ce to an sa kara bisa kan shi, ya yi taka tsantsan ya san ina yake zuwa, ina ba ya zuwa. Kuma su wanda suke hulɗa da shi sai su ce a to vraiment ko suna hulɗa da shi ba za su yin ta a bayyana ba, kar su je su jawo ma kansu raɓu, saboda da ka ce kana hulɗa da shi ka san da wa ka sa ƙafa wando guda kenan.
A yau ita Afirka ta Kudu tana da 'yancin ficewa daga kotun ta ICC?
A to ai kowace ƙasa tana da inci ta shiga ko kar ta shiga. To amma da yake ƙasashe ne masu ƙarfi suke tahiyar da ita wannan babban kotun, ƙasashen da ba su da ƙarfi ko da ba su ciki, daga nan da aka ce mutum ya yi ta'asa ta yaƙi, aka ce an yi lansan mandat d'arrêt, to sun san yadda za su yi su je su taɓo shi su tura shi gaban ita wannan babban kotun. Ko da yake ai ka gani Sudan ko da har da an yi juyin mulkin, kin yarda suka yi su ba da shi General Albashir ɗin gaban wannan kotun.
Bashar Muhammad a hirar shi da sashen Hausa. Bari mu rufe taskar rahotannin namu a ƙasar Ghana, inda shugaba Nana Akufo-Addo ya bayyana cewa Ghana ba za ta sauya matsayinta na yin Allah wadai da matakin mamayar Ukraine da Rasha ke ci gaba da yi ba, inda yake cewa ƙasashe marasa ƙarfi sun cancanci cin gashin kansu. Tsokacin da wasu masharhanta suka ce zai iya janyo tsami tsakanin Ghana da wasu ƙasashe, musamman da China da Rasha, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakilinmu Hamza Adam ya aiko mana daga Kumasi.
Of our history, which has always been against great power domination of the affairs of the world. It is this same principle that led us to vote in the United Nations General Assembly in favor of the motion condemning the Russian invasion of Ukraine. And it is a position that we will continue to hold. Great powers, including friendly ones, trampling on small nations is not something we welcome.
Wannan ne jawabin da shugaban kasan Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi yayin ganawarsu da shugaban gwamnatin ƙasar Latvia, His Excellency Karl Nehammer, a fadar shugabancin ƙasar Ghana ta Jubilee House, inda yake cewa matsayin da muke na yin Allah wadai da matakin da Rasha ta ɗauka na mamayar Ukraine ba za mu janye ba, kuma mun ci gaba da yin tofin alatsi ne bisa matakin da wata ƙasa mai ƙarfi za ta ɗauka na mamayar marasa ƙarfi, imma akwai ƙarfin halaka tsakaninmu da ita wannan ƙasa.
And within our modest means, we will register our disapproval of that.
Lokacin shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo dai ya janyo cece kuce tsakanin masu sharhi, a inda wasu ke ganin jawabin nasa ya yi daidai, kazalika wasu ke cewa zai iya janyo tsamin dangantaka tsakanin Ghana da Rasha da ma China, saboda su ne ƙasashen da suke ikirarin mallakan wasu ƙananan ƙasashe. Ambasada Musa Sharif Nuhu na Layya, tsohon jakadan Ghana a Gini kana mai sharhi kan harkar diplomasiya, ya bayyana cewa ko shakka babu tsokacin zai bata wa Rasha da China rai, amma kuwa zai ƙarfafa halaka tsakanin Ghana da wasu ƙasashen yamma kamar Amurka da Faransa da dai sauransu.
Ba zai kawo bata tsakanin su wa'annan mutu kasan da sun suke son yi wannan, kama a ce Russia suka mamaye Ukraine, ta ga Russia ma su daɗi ba kan irin wannan magana. China kuma suke son su mamaye Taiwan, suna gwada kaman ƙasar Taiwan a dama tsibiri ne na cikin ƙasar su gaba ɗaya, sai wannan haka ba zai musu daɗi ba China. Amma za a ƙasar Amurka da su irin ƙasar Ingila da su ƙasar su Faransa da ba su irin wannan abubuwa, kaga su kuma abin da in an samu wani ya fito ya tsaya irin wannan magana zai musu daɗi. To shi akwai kan ya danganta ga inda kai zaka ji wannan magana, ko kana so ko baka so ya ma daɗi ko zai ma daɗi, haka maganar yake. Ka san mu ƙasashen da ba mu da ƙarfin nan, in aka wani magana haka sai kai ka sha wahala, ko ba gane ba, kai kana ƙaramin ƙasa kai za ka sha wuya. Amma in abu ya kasance kuma in wani ya sa wani ya sa, kaga in kaman Russia da China suka sa makana takunkumi, za ga Amurka da Germany da France sai su kuma su warware takunkumi. To shi mun zama na tsakiya ne kamar ƙasashen Afirka, third world, mun zama kamar bal ne, ana buga muna a buga muna, muna kowace ne ko a tura mun yake.
Shi kuwa mai sharhi kan harkan tsaro Umar Sanda Ahmad na ganin kamata yayi da Ghana ta ringa yin taka tsantsan, sabida tana da wasu bukatu daga wasu ƙasashen.
Yanzu haka muna cikin neman guzuri, sai abin ya zo ya kai har ya buƙaci mu je wurin China, mu je su sa muna hannu. Kuma China kowa ya san ita da Russia ke tafiya, abokanin juna kenan. Don shi mu je muna sukan China ko Russia, kaga ba za mu samu jin daɗi wurin su ba. Da ni nawa ra'ayi, da an janye, an yi haƙuri kadan, ya fi muna amfani.
Ziyarar wuni 2 da shugaban gwamnatin ƙasar Latvia ke yi a Ghana na ƙoƙarin ƙarfafa halaka tsakanin ƙasashe don. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Masauraro, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com, muryaramurka.com ko sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan bacci da kuma muhimmancinsa musamman ga lafiyar ɗan adam. Bacci abu ne da ke da mahimmanci a rayuwar ɗan adam don yakan taimaka wa gaɓoɓi ko kuma sassan jiki wajen hutawa, kuma samun isasshen bacci na taimakawa ƙwaƙwalwa matuƙa wajen samun lafiya. Bisa ga waɗannan dalilai ya sa shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako ya zanta da Dr. Adama Ibrahim Jibril da ke aiki a asibitin mata da ƙananan yara da ke jihar Kano. To likita, barka da wannan lokaci, kuma shin me ake nufi da bacci?
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Bacci wani yanayi ne wanda rayayye yake shiga inda aiki na jiki da aiki na hankali suke raguwa, hulɗa da mu'amala take raguwa ita ma, ko kuma babu ma ita ga baki ɗaya. Idan ana bacci ana samun raguwa a aikin tsokar jikin mutum. A yayin da bacci ya bambanta daga yanayin farkawa ko ido biyu ta hanyar ikon mai da martani, wato reaction to stimuli, shi ma ya ƙunshi wani tsari na aikin ƙwaƙwalwa, wato active brain patterns, wanda yake sa kwakwalwar tafi iya mayar da martani fiye da wanda yake cikin halin suma, wato koma, ko kuma waɗanda suke da matsalolin da ke damun yanayin farke, wato ido biyu.
To likita, menene mahimmancin bacci musamman ma ga lafiyar jikin ɗan adam?
Bacci yana da mahimmanci sosai a jikin ɗan adam tunda zai saka duk wata gajiya da mutum ya yi ya huta. Idan ƙwaƙwalwa ma ta gaji, ita ma za ta samu hutu. Sannan kuma idan ma akwai wani abu a jikin mutum wanda inda a ce zai samu ɗan wani lokaci ne ya zauna ya huta sannan ya rabu da shi, idan mutum ya yi bacci ma zai rabu da shi. Akwai wa'yansu sinadarai a jikin mutum wa'yanda suke haɗiye matattun cells, wato ƙwayoyin jikin mutum. To sun fi ma yin aiki idan mutum yana bacci. Sannan DNA ɗin mutum Shi ma yana idan kamar an ɗan samu ɗan disruption haka, wato in an samu ɗan tsaiko haka a wajen yanda yanayin DNA ɗin yake, shi ma idan mutum ya bacci ana samun gyarawar wannan tsaiko, wato DNA repair. Wa'annan abubuwan sun fi faruwa idan mutum yana bacci ne. Idan mutum baya samun yanda ya kamata, wato bacci yanda ya kamata, ana samun ragowa a wajen function ɗinsa, wato yanayin aikin mutum yana raguwa. Sannan kuma akwai risk, wato sanadi na samun wa'yansu cututtukan haka kamar ciwon kiba, shi ma ana samun shi, wato obesity, idan mutum baya samun bacci yanda ya kamata, da sauran matsaltsalu ma da yawa. To kin ga bacci yana da mahimmanci kenan.
To kamar awa nawa ake so ake ko kuma ake buƙata babba ko kuma cikakken mutum ya samu yana bacci a rana, kuma kamar awa nawa ne ma ake so jarirai su samu suna bacci?
Shi babba, wato kamar wanda yake da shekaru daga 18 haka zuwa 60, yana buƙatar aƙalla awa 7 yana bacci. Awa 7 mafi karanci kenan. Akwai waɗanda za ka ga ba za ma su iya yin baccin nan na awa 7 ba. Yana faruwa kamar ɗalibai haka na makaranta, saboda karatu za ka ga sai sun yi sama da ba za su iya yin baccin nan da ya wuce kamar awa 5 ba haka. To wannan ma babu damuwa saboda karatu suke, akwai lokacin da za su samu su ɗan yi baccin in between, wato a tsakani haka, ko da rana in suka ɗan samu ɗan siesta haka, ɗan irin wannan ɗan baccin na rana ɗan kaɗan haka, sai ƙwaƙwalwa ta samu ta huta. Amma bacci awa 5 ɗin ma ya ɗan yi, babu laifi. Akwai waɗanda ba sa yin baccin da zai kai haka. To idan dai har yi ƙasa da wannan awa 7 ɗin kuma babu wani dalili, kamar masu karatun jarabawa haka da shauransu, to gaskiya akwai matsala. Barin idan ba za a samu a wannan ranar a ɗan yi ɗan wannan baccin da zai kamo wannan awannin ba. Wato idan mutum ya yi baccin awa 5 da daddare ya tashi, to ana so dai lokacin rana ko a gutsatsare gutsatsare ne dai a samu dai a ɗan cika she wa'annan awannin. Su kuma yara, wato wa'anda suke ƙasa da shekara 18 kenan, to gaskiya baccin su ya bambanta, ya danganta da shekarun ko watanni. Idan jariri ne wanda yake kamar wata 3 zuwa ƙasa, daga awa 14 zuwa awa 17 shine lokacin da aka sa musu ake buƙatar su samu wannan baccin. Yara kuma 'yan shekara 6 zuwa shekara 12, daga awa 9 zuwa awa 12 shine lokacin baccin su. Wato wannan awannin da nake karantowa, wato awanni cikin awa 24, wato a rana kenan. Sannan kuma yara waɗanda suka tasa daga shekara 13 zuwa shekara 18, su kuma daga awa 8 zuwa awa 10 na bacci ake so su samu. To wannan ya nuna kenan idan aka samu ƙasa da haka za a samu matsala. Me yasa wasu jariran zaka ga su ta kuka, su ta kuka, a rasa wani dalili ne? To za ta iya bacci ne ba su samu ba wanda ya kamata. To su ma yaran wani zaka ga ko yana bacci da rana haka, ko kuma ga dai yaro dai kamar ba lafiya. To in aka bincika aka bincika, za ta iya fa bacci ne fa bai samu yanda ya kamata ba na shekarunsa.
To likita, akwai wata cutar bacci da ake kira da sleeping sickness. Shin wani irin bacci ne za a iya cewa ya zama na cuta?
Sleeping sickness, wato African trypanosomiasis kenan, ƙwayoyin cuta ne suke jawo ta. Kuma su wannan sleeping sickness din mutum yana samun shi ne idan wani kuda, wato tsetse fly, ya cije sa. Saboda shi wannan kudan shi kadai ne yake iya ɗauko cutar ya sa wa mutum. Shine kamar vector kenan, kamar yadda sauro yake jawo malaria, to shi kuma wannan tsetse fly shi yake jawo, yake sa wa mutum wannan African trypanosomiasis din. Ƙwayoyin cuta ne wanda idan Allah ya taimaki mutum ya je asibiti aka bincika aka ga cewar yana da ita, sai a bashi magani ya sha, sai ƙwayoyin cutar nan su mutu. In Allah ya taimake shi, shi kenan. To kuma amma akwai kuma wato yanaye-yanaye na matsalolin bacci da mutum zai iya samu wanda babu abin da ya danganta shi da sleeping sickness. Akwai cututtukan da suka danganci ƙwaƙwalwa ne gaskiya. Haka mutum zai zo ya ta bacci, ya ta bacci, ya ta bacci, duk inda ya samu ya kwanta sai bacci. Shine ake kira hypersomnia, wato bacci ya yawa. Somnolence shine bacci, halin bacci ko yanayin bacci. To idan mutum ya yi ta wannan baccin hypersomnia, to ya yi yawa gaskiya, to wannan sai ya je asibiti, akwai psychiatry, wato likitan ƙwaƙwalwa da za a je a yi bincike yadda ya dace, sai a bashi abin da ya dace ya sha don ya dawo daidai. Akwai kuma wanda shi kwata-kwata baccin ne ma baya isassa ko kuma baya samun shi, wato insomnia kenan. Wannan insomnia za ta kasance kwata-kwata idan mutum ya kwanta ya ta juyi, ya ta juyi, amma fa yadda ya ga dare haka ya ga rana, ya ta ƙirga awakai a sama, amma ba za.
A iya baccin nan ba. Ya sha madarar duniyan nan mai ɗumi, ba za a iya baccin ba. Akwai kuma wanda a'a, ya fara baccin fa kamar abin arziki, sai kuma ya farka ko ta farka, shi nan kuma ba za a iya koma baccin nan ba. To akwai matsala, shi ma insomnia ne na wani ɓangare. Shi ma dole sai an je an samu likita a binciki mutum a tabbatar cewar yaya ne, sai a bashi abin da ya dace a bashi, sannan ya samu ya bacci. Akwai kuma wanda zaka ga ana bacci ana magana, ana bacci ana magana, to wannan shi ma akwai matsala. Ko kuma a'a, ana bacci ana tafiya, ana bacci ana tafiya, to shi ma akwai damuwa. Wa'annan duk matsaloli ne ko kuma yanayi, condition da ya kamata idan mutum yana da shi sai a kai shi asibiti a bincika a gani. Akwai wanda zaka ga idan ya gaji da yawa ya kwanta bacci, zaka ji yana surutai. Wannan fa ba wai ciwon ƙwaƙwalwa ba ce, kawai jikinsa ne bai gama abin da ake kira restoration ba. Wani kuma duk yadda ya gaji, da ya ji wani ko motsi ko kuma sauti, to sai ka ji yana mayar da wannan motsin ko sautin. To shi ma duk a cikin gajiya ne. Amma idan ya yi yawa, to sai a je a bincika a ga me ya dace a yi wa mutum. Tunda yanzu akwai na'urori kala-kala wa'anda idan aka saka, in mutum ya kamata a ce idan shi biyu ne, akwai abin da zai nuna wannan pattern ɗin da na faɗa da su. Idan mutum bacci ya kamata a ce, tunda baccin yanayi ne biyu, duk akwai wannan pattern ɗin da za a gani a na'urar da za ta nuna cewar a eh, wannan bacci yake. To amma fa gashi kuma idan shi biyu, to kin ga akwai damuwa kenan. Ko kuma a wannan baccin yake, ko kuma a wannan baccin yake, tunda baccin ma kala kala ne. Akwai lokacin da za a yi abin da ake kira rapid eye, bana so ma shiga deep ne.
Shin wani irin ƙalubale mutum zai iya fuskanta idan bai samu bacci yadda ya kamata ba?
To daga ɗan wannan bayanin dai ina sa ran cewar an fahimci mahimmancin bacci. So shi fa bacci lokaci ne wanda jikin ɗan adam yake buƙata.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuma a Latilas a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. Sai a tare mu a mako na gaba don jin ci gaban shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
To a gaida Hauwa Umar, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma fa a taƙaice.
Amurka da ƙasashen Afirka na ƙoƙarin tabbatar da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan a yau Alhamis, yayin da sojojin Sudan suka nuna alamun yin na'am da ƙudurin ƙasashen Afirka na nema a tattauna, duk da cewa ana ci gaba da gwabza faɗa a ƙasar. An kashe ɗaruruwan mutane a kusan makonni 2 da aka kwashe ana gwabza faɗa tsakanin sojojin ƙasar da dakaran RSF, waɗanda dukan suke ƙoƙarin kama madafun iko, lamarin da ke barazana ga zaman lafiyar yankin baki ɗaya. Ƙasar Indiya ta kwashe 'yan ƙasar ta kusan 1,100 daga Sudan tun bayan da ta ƙaddamar da shirin kwaso 'yan ƙasar da faɗa tsakanin sojojin Sudan ya ritsa da su. Wasu ɗaruruwan 'yan Indiya sun isa birnin Port Sudan kuma za a mai da su gida, kamar yadda sakataren harkokin wajen Indiya Vinay Kwatra ya shaidawa manema labarai a wani taro a birnin New Delhi a yau Alhamis.